Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. To fa, a cikin shirin series ɗin Labarina, mutane da yawa suna ta bayyana baƙin cikinsu game da yadda daraktan fim ɗin na Labarina ya aikata wani abu a cikin series ɗin, wanda ta kai cewa wasu mutanen suna bayyana cewa za su daina kallon wannan series ɗin a halin yanzu. Ta ya za a ce Al'amin ya siyar da soyayyar da yake yi wa Maryam da kuɗi a cikin series ɗin na Labarina? Amma dai a ci gaban da zai zo a cikin wani satin mai zuwa, ana bayyana cewa Al'amin ba zai karɓi wannan kuɗi ba da Jamila ta zo mai da shi a cikin series ɗin. Kuma kowa dai ya san daraktan series ɗin shirin Labarina ya kasance Aminu Saira, kowa yana bayyana cewa yana da matuƙar fikira a halin yanzu. Kai dai mai saurare, idan shine farkon shigowarka wannan tasha na farko, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a halin yanzu. Kowa yana bayyana baƙin cikinsa kan yadda Al'amin ya siyar da soyayyarsa da yake yi wa Maryam da kuɗi a halin yanzu, wanda ya kasance tsohuwar budurwarsa Maryam ta zo mai da kuɗi, wanda take bayyana mai cewa in dai zai iya siyar da Maryam da wa'annan kuɗaɗe a ɗaura aure, amma kuma ba shi aka ɗaurawa ba. Kowa dai ya san wannan abu dai da aka yi a cikin wannan series ɗin ba a yi adalci ba. Amma kuma a cikin wanda zai zo wani satin mai zuwa shine zai warware duk wa'annan matsatsalu da mutane suke ta cece kuce a kansa. Dan a yanzu wannan series ɗin na Labarina ya daɗa yin shaharar da mutane ba sa tunani da ɗaukar daɗi. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya.